أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا، انفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. To ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata 24, haka ne ko? 24 ga watan 11, watan Zulka'ada, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1444, wanda yau din ita ce ranar 13 ga watan 6 shekara ta 2023. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathunal Mubashiruna bil Janna. Idan yan uwa ba mance ba, a yau za mu tashi sabon karatu ko? Shafi na 140. To, za mu tashi kan sahabi na 23 wanda sahabi ya ce mace. An gani? Hafidatu Ayyub, jikanyar Ayyuba, ana jingina ta zuwa ga Annabi Ayyub. Da yake malaman tarihi ɓangaren Larabawa to suna da wannan bin diddiki, da ka je ka ba da wani abu sai a gaya ma tarihin ka har zuwa Annabi Adam. Suna da wannan. Mamu yanzu da ka tambayi mutum ka ce kakan shi na biyu, ka haɗa shi da rigima, da waya iya faɗi. Wani daga kakansa to bai san komi ba, sai dai gidajen sarauta. Ana ganewa? To sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, yana cikin waɗanda Allah ya ba wannan ilimi. Idan ka ce wane, to ya kama kenan, dan wane, dan wane, dan wane, dan wane, sai ya dire. Kuma ilimi ne, kuma ana yin sa. To a wancan lokaci sun mai da hankali akan ainihin irin wannan ɓangare na ilimi. To baiwa Allah nan da za mu yi tarihin ta a yanzu ana kiranta Arrumaisa da Sadun, haka ne ko? Wato Arrumaisa da ainihin Sadun, Allah ya ƙara mata yadda. Dakaltul jannata fa'iza ana bin Rumaisa'i min aqwalir rasuli sallallahu alaihi wasallam. Na shiga aljanna sai gani ga Rumaisa'u. Wannan na daga cikin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya shiga aljanna ba ɗaya ba biyu ba. Ana ganewa? A nuna masa abin da Allah ya tanada don ya yi mana bayani. Duk wannan yana tabbatar maka aljanna da wuta an riga an halice su. Kawai ka yi aiki ka shiga wadda kake so. Ko ba haka ba? Wadda ka yi aikin ta ita za ka samu. Allah ka samu aljanna. Annabi ya ce na shiga aljanna kawai sai na gamu da Rumaisa'u a cikin aljanna. Shi wannan hadisi yana ba da shaida cewa ita wannan Rumaisa'u ‘yar aljanna ce da shaidan manzon Allah. To kaji Ummu Sulaimin bintu Milhan. To an fi saninta da Ummu Sulaim bintu Milhan. Wahiyar Ghumaisa'u, ana kiranta Ghumaisa'u maimakon Rumaisa'u. Ana cewa wa yuqal ar-Rumaisa, wasu su ce Ghumaisa, wasu ce Rumaisa. Wa yuqal ismuha Sahala, an ce sunanta Sahala. Ana ganewa? Akwai Sahal, akwai Suhail, akwai Sahala, akwai Suhaila. Mafi yawa 'yan biyu ake samuwa, Sahal, Suhaila, Sahala, Sahal, Suhailu, sai Sahala, Suhaila. Mafi yawa 'yan biyu su ake sanya ma wato wannan suna. To haka dai wa yuqalu, ana cewa Rumaila, wasu ka ce Anifa, wasu ka ce Rumiya. Ana ganewa ko? To ko wato Rumaina, sunaye dai na Larabawa. To ba sunayen ba, yanzu sunan da malam ya ɗaukan mana mu ma shi za mu ɗauka, shine Rumaisa'u, ko ba ka ba? Yawwa, ba sunanta ya zaunar da mu ba, mun fi son aikin nata. Yau kuma karatu sai an yi haƙuri, na mata ne. Kanat min al-ansariyati al-mubayat. Ita wannan mata Rumaisa'u tana cikin Ansarawa da suka yi wa Annabi mubaya'a. Akwai waɗanda suka ɗauki nauyin yi wa Annabi mubaya'a tun farkon al'amari. Ana ganewa? Waɗanda suka zo su 11, waɗanda suka zo su 70, wasu na cewa tana ciki, wasu kuma suka ce a'a, daga baya ta musulunta. Mun san yadda yanayin tarihi yake. To dai ala ayi hal, tana daga cikin Ansara wanda suka yi wa Annabi mubaya'a. Shahidat yawma Uhudin, shuhidat yawma Uhudin, haka ne ko? Taskil atasha. A ranar faɗan Uhudu, ita wannan mata Rumaisa'u lallai an ganta a wannan rana tana shayar da ruwa ga waɗanda suke jin ƙishirwa. An gane magana? Tana ba da ruwa ga waɗanda suke jin ƙishirwa. Wato dawil jarha, tana yin magani ga waɗanda aka ji wa ciwo. Da ita aka je wannan faɗa na Uhudu. Kai ba nan ba ma, wa kana ma'aha khinjarun tuqatilu bihi. A tare da ita akwai 'yar gajeren wuƙa, idan wani ya matso kusa da ita sai ta soke shi. Ba faɗan ya kawo ta ba, taimako ya kawo ta na marasa lafiya da waɗanda buƙata ta kama. Ana ganewa? Shine abin da ya kawo ta. Me yasa take wannan ƙoƙari? Akwai wanda zai ganta ya ga kamar akwai latsi, to idan ya latsa sai ya ji abin ba mai sauƙi ba ne. Muna ganewa? To wannan baiwa Allah mai suna Rumaisa, haka ne ko? To an ganta a wannan rana tana kula da marasa lafiya. Me wannan zai karantar da kai? Ai ba tun yau ba ne ake hulɗa da mata a wurin addini. An daɗe ana hulɗa da mata a wurin addini, ba yau aka fara ba. Eh, ana ganewa? Yauwa, sai dai abin da za a lura, akwai tsari, akwai yadda ake yi. Mu yau ya muke yi? Ba yadda za a yi wannan musuluncin ka ce wai ka aje mata a gida kamar yadda ake ikirari. Yadda muka zo masallacin nan, ya kamata akwai mata suna sauraron karatu, muna ji suna ji. Yadda aka yi tarihin namiji, yau gashi ana tarihin wa? Ashe karatun ba na maza ba ne kaɗai, ba na mata ba ne. Mun fahimci magana? Wannan yana da kyau a ce dukkan mu mun lura da wannan, don wasu na so a aje mata a gida da wasu hujjoji irin nasu ba na addini ba. A aje mata a gida, mata za su zo wajen ayyukan addini, sai dai akwai doka ko babu? Akwai doka. A yau abubuwan da za ka ga ana yi kasan sun saba wa addini, kuma dole a yi magana. Daga ciki a nan mun yi magana mun ƙara, kamar da za mu ji nan gaba, bai yiwuwa mata su yi ta niƙan gari suna tafiya wurare. Mata aure ta riƙa cewa za su je da awa lokal gamman kaza, wata rana jiha kaza, wata rana ma ƙasa kaza. Wannan ba musulunci ne ba. Ana ganewa ai? Can ba mata, me za ta je ta faɗa a garin? Ba malamin da zai faɗi. Idan ta zamana ana da wata zaƙaƙuriyar malama wadda ta fi kowa karatu, abin da za ta faɗa garin ba wanda zai faɗe shi, sai ta je ta faɗi. Amma idan akwai wanda zai faɗa abin da za ta faɗa, me ya buƙatar sai ta bar gidan aurenta? Zaman mace a ɗakin aure fa doka ce ta Allah. Wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajuna tabarrujal jahiliyatil ula.
Ku dawwama a gidajenku. Fitar ɗiya mace yawon da'awa ƙololuwa, ka gama kame kame ka ce sunna, in ba kana dalili. Eh, duk da yake sunna ba mu san tawaye ba, amma ka kai ƙololuwa ka ce sunna, ka ko san sunna ba ta zuwa ta kwance ayar Qur'ani, ko ba haka ba? Mace ta zauna gidanta. Mafi yawan matan da suka yi suna a addini a gida suke aiki. Ana ganewa? A gida suke karantar da mata, mafiya yawan mata da suka yi suna a wajen karantar da addini. To amma yanzu wannan tsari kuma da ya same mu sabo, yau a ga mata sun yi nan ri, gobe ma sun yi can da sunan da'awa. Wannan abin muka ce mu ba ma yi, kuma ba mu tare da shi, kuma wannan ce matsayinmu, ba kuma za mu daina faɗa ba. Eh, ko ya maka daɗi ko kar ya maka daɗi, to wannan mu ita ce matsayarmu. Ba mu yadda da shi ba, kuma ba za mu bari ya yaɗu a inda muke a matsayin hanya ta addini ba. Jama'a, ana ganewa ai? Yawwa, yanzu abin fa ya kai sai a tara mata bakwai ko 10 a ce wannan su ma daga yau an naɗa su, su ne kaza gobe. Wannan abin da kuke ga fihi ma fihi, mu dai taka tsantsan. Kowa yake yin ba daidai ba, ba daidai ba, ba daidai ba ne, kowa yake yin shi. To wannan mata ta daɗe tana halartar wuraren yaƙi a matsayinta na wato masaniya a ɓangaren lafiya. Wa shahidat Hunainan ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kai haka ma matan nan ta je yaƙin Hunain har yanzu dai tare da manzon Allah. Wa ma'aha khinjarun, ita ma nan tana tare da wukarta, kada hazamatu ala wasdiha, ta ɗaure shi a wuraren ƙugunta, tana ɗaure da wukarta a ƙugunta. An gane magana? Tana nan tare da wukarta ɗaure, ta riƙe. Wa innaha yawma idhin hamilun bi Abdullahi Ibnu Abi Talha. A wannan ranar da aka yi faɗan Hunain, gashi ta je wajen faɗan tana kula da marasa lafiya kuma tana da ciki. An gane ai? Haibo ya za Allah ya taimake mu. Mace mai ciki yanzu, mace mai ciki sai dai cin kuɗi, ko ba haka ba? Eh, mace mai ciki sai dai cin kuɗi. Yawa, wannan wancan abin da za ta iya da kanta ma sai ta kwance tana so a yi mata. Eh, ce ai musulunci ya ce ku riƙa kula da mu, ko ba ka suke cewa ba? Yawa, ita ma ustaziya ustaziya ce. Eh, musulunci ya ce ku kula da mu. A wasu lokuta idan ustazanci ya zo wa mace a karkace, matsala ne. Eh, ana ganewa? Da musulunci ya ce a kula da ku mana, amma yadda abin yake, to yadda kuke fahimta abin mata mafi yawa ba haka yake ba. Yanzu kun ga mace ce ai gashi, wannan sako ne zuwa ga iyaye mata. Mace ta tafi inda ake yaƙi, ba lalle ba ne ta dawo. Tana taimakawa maza wajen yi musu magani da sanya musu ainihin bandeji da sauransu. Ga ciki kuma ga shirin fada. Ai kaga wannan matanmu ya kamata su ɗau darasi. Eh, to kaji. Tazawwajat Ummu Sulaimin Malikan aba Anas qabla al-islam. Haka ne ko? Wannan mata Ummu Sulaim ta auri Malik baban Anas. Ba ana cewa Anas dan Malik ba? To ita ta auri Malik ɗin, mijinta ne, suna tare. Falamma ja al-islamu, a lokacin da addinin musulunci ya iso, asra'at ilaihi, sai ta yi gaggawa nan da nan ta musulunta. Ana fahimta? Ba ta ɓata lokaci ba. Musulunci na zuwa, ta fahimci musulunci kuma ta musulunta nan da nan, ba a daɗe ba. To kaji, wa takhallafa zawjuha, wa takhallafa zawjuha, mijinta yayi nauyin jiki, bai musulunta ba. Ita ta musulunta, mijinta bai musulunta ba. Wantalaqat ba'da islamiha da'iyatan ila Allah. Bayan ta musulunta haka ta ci gaba tana da'awa zuwa ga addinin Allah. Ai za a ce ga hujja ko? Yawwa, idan ke yadda awa ce, to ga farkon yadda awa, ko ba haka ba? Ita wannan yadda awa ce a gaban manzan Allah. Kaga ko in akwai kuskure annabi zai gyara, ko ba haka ba?
Idan muka bi a hankali, duk abin da muke a wannan addinin ya faru zamanin Annabi. Ya aka yi? Idan yau muka yi abin saɓanin na wancan zamanin, nasu ne daidai ko namu ne daidai? Nasu ne daidai. Kenan mu namu menene? Ya zama kuskure. Jama'a muna fahimta? Wato ka kau da kai, ba ruwanka da wa ke yin abin, hukuncin abin kawai za ka yi magana a kai. Yawwa, kuma idan mutum yana abin da ba daidai ba, ba lallai ba ne ya gyara, yana iya kin gyarawa, amma dai an faɗa masa abin da yake daidai, an sallame shi. Wannan baiwar Allah Ummu Sulaim ta musulunta, ta ci gaba da dawa zuwa ga Allah ta'ala. A ina take dawa? Fi baitiha. Ku taya ni kallo. A ina take dawa? Fi baitiha. Wa qarna fi buyutikunna. Tana da'awa fi baitiha. Malam, duk yawon da mace za ta yi a Najeriya da sunan yada addini, ba za ta taimaki addinin ba irin ta zauna gidanta tana karantar da littafai kamar yadda Ummuna Aisha ta yi. Wancan yawo ne galiban na neman suna da yawon ƙawaye, amma karantar da addini kuma bari in ga mana wani abu, ko a maza, idan yau kullum kai dan muhadara ne, malami ne kai dan muhadara, yau ka je can muhadara, can ma ka tafi muhadara, haka za ka ƙare baka gina almajirai ba. Ba abin da za ka yi. Malamin da ya fi ba da amfani a musulunci, wanda ya tsaya wuri ɗaya na karantar da mutane Ahalari da Ishmawi da sauran littafan aƙida a zaure, wannan ya fi ba da amfani akan mai yawon muhadara. Shi mai yawon muhadara kullum yawon zaburar da mutane ke ƙoƙari ne, amma ba zai gina almajirai ba, kuma musulunci ba zai ginu da haka ba. Eh, Allah ya ji ƙanshe Gumi. Ka je ka duba muhadarar shi nawa, eh, majalisi nawa ma yake da shi. Mafi yawa yana karantarwa ne a gida. Manyan almajiran Sheikh Abubakar Gumi, irin su Sheikh Lawal Abubakar, duka je ka bi, irin su Sheikh Zakariya Wale, Allah ya ji kansu da rama, suna karantarwa ne a zaure, wanda yake buƙatar karatu yayi. Daga cikin almajiran Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ai kaga akwai Sheikh Ahmad Adam Algarkawi, wanda yanzu haka malam inda za a nuno ma hoton masallaci yana gaban karantarwa. A wannan zuwa gidan da na yi, ƙarfe 10:15 an gama sallar isha'i. 10:15 an kira sallah, kusan ƙarfe 10 saura bai fi minti 5 ba na dare. Idan kai kana damuwa baka ci abincin dare ba, ga mace can a baya, ga yara an zo da su. Malam, wanda ya shirya ya shirya, ana ganewa, wanda zai yi zai yi, wanda ya sa kanshi shi yake yi. Ƙarfe 10:15 aka yi sallar isha'i, wannan zuwan da na yi sallar isha'i. To masallacinsu ne, bare wani ya zo ya ce ba naku ba ne. Masallacinsu ne, speaker su ce, lokacinsu ne, littafinsu ne. Inda na wani ne, he mu nan mun yi zama a matsayinmu na shugabannin masallacin nan, mun gano ana takurawa al'umma, don haka yanzu ma muna so mu dakatar da wannan saboda wasu uzurori. Allahu akbar. Sai a wance kali da addini. Ana ganewa? Haka ake yi. Don haka wanda Allah ya taimake shi ya zauna wuri ɗaya, shi zai haɗa addini. Sai dai wannan yana iya yiwa ne a arewa. A nan Abuja, inda ma za ka tsuguna ɗin tukun da wuya in kana da shi. Inda za ka tsuguna, masallacin da za ka tsuguna kana da shi, duk wanda ka tsuguna a masallacin shi sai ya kore ka, za ka zama mai haɗari. Ya ko ba haka ba? Don haka a yi abin da za a iya, amma mu sani karantarwa ta musulunci asalinta shine a zauna a girke karatu, a koyar da mutane su zama malamai. Don ba mai zama malami ta hanyar muhadara da hanyar samina, an zo an yi samina kawai ka zama malam. A'a, ana zama malami ne ta hanyar karatun zaure. Duk wanda kaga ya zama malami to ya gogi zaure ne. Ilimi na zaure, ilimi karatu yana zaure. Shi yasa aka yi da gangan yanzu an kashe zauruka. To kaji, to wa zai iya zama yunwa ta kashe shi? Eh, da duk wanda ya noma sai tuna da malamin zaure, sai ya aika mai dame dame, shi ko yana da abinci gidansa ya ta karantarwa. A yanzu fa Eh, idan ka zan mai wa'azi, azumin watan Ramadana yana iya wucewa kakaf, duk almajiran da kake wa muhadara da karatu ba wanda zai iya cewa wane kana lafiya. Yana da kama da wahala. Da ka ga kira, to wani ne ya shiga wata kwana ya makale yana so ka fidda shi. Azumin shi ya ɗan tuntuɓe, yana neman tambaya. Amma domin mai karantar da mu, bari mu tuno shi, kai malam ba irin wannan wurin ba. To idan haka bata samu ba, ina ga wanda ya kunshe a zauren da babu a san kwanar da yake zaune ba. Jama'a kuna ganewa? Akwai abin da zai yiwu a wani wuri, bai yiwu a wani wuri. Amma dai abin da muke bayani a nan, amana ta ilimi, in dai so ake a gina rijal, a karantar da al'umma, karatu yana ina? Yana zaure. Malami zai zauna, kowa ya zo da littafi ta karatu. Wajen malam fa da nake magana, sai dai in azahar ta yi a tashi tun daga asuba, kuma kullum haka ne, sai azahar ta yi. In an gama karatun gaba ɗaya, wannan ya karanta nashi, wannan ya karanta nashi, wannan ya karanta nashi. Littafin da ka gama yau, ran nan wani ya fara, yana yi ana tisa maka kenan, kai kuma ka shiga sabo, shi kuma yana dan wayewa kafin ya iso wurin. Sai ka ga malami ya gawurta da ilimi. To zaure ne, amma ba da muhadara ba. Wanda ke zama malami da muhadara ko samina, a'a, wannan za a dan haska ma tocila ne ka ga hanya dan kakka faɗi. An fahimci abin jama'a? To Allah ya ɗora ma kan daidai. To yanzu dai in mun fahimci wannan karatu, in dai mun fahimci wannan karatu da gaske, to yanzu ga shugaban mata masu da'awa, amma a gidanta, ita ce Ummu Sulaim. Haka ne ko? Fakanat tu'allimu waladaha Anas radiyallahu anhu. Ta kasance tana karantar da ɗanta Anas. Tana karantar da wa? Ɗanta Anas. In dai mace yadda da'awa ce, akan ɗanta take farawa. In dai mace na so ta taimake ka, za ta tsare 'ya'yanka su yi karatu. In ma bata iya karatun ba, ta tsare su su maimaita wanda aka yi musu a makaranta. Idan ba haka ba, to sai dai kila ka shiga menene, ka sa sunanka cikin waɗanda dai suka yi aure cikin asara. A kware kuwa, mutumin da ya asarar mata, matar da ba ta da aiki sai haihuwa. Haku haihuwa akuya ma tana yi, ko ba ka ba? In dai aikin ki bai wuce haihuwa ba, to ai akuya tana haihuwa, kila mata fi ke haihuwa. Muna ganewa? Wace mace ce ba auren asara ba? Matar da take iya mai da ɗa ya zama ɗa, ya zama yana iya fidda kitse a wuta, ɗan da za a iya nuna shi a duniya yana da amfani, idan aka biyo ta wata kwana ya tara wannan kwanan. To wannan shi ya samu uwa, kamar irin maman Imamul Bukhari da ire-irensu, matan da duniya ta ɗaga su, aikin 'ya'yan ne ya gwada maka iyayensu na nan. Ana ganewa? Aikin iyayensu mata ne ya bayyana jikin 'ya'yan. Amma akwai matar da sai dai ta ci ta yi ƙiba, ke ta haihuwa 'ya'ya, ke ta haihuwa 'ya'ya, amma fa ba abin da ya dame ta da 'ya'yan su zama wani abu ko kar su zama, ita haka ba abin da ya dame ta. Abin da ya dame ta, an ba ta kuɗin cefa ne jiya fa baka ba da kuɗin cefa ne ba. Cefa ne, abinci, eh, ci da sha. Subhanallahi. Ko da yake in aje ɗaura aure, eh, su ne abu na farko. Da zaran an tafi ɗaura aure, menene abu na farko da ake faɗi? Eh, ba ci da sha ba? To ai shine gabanmu. Ko ba haka ba? Yawwa, da ci da sha, da can daga baya sai a ce da me? Da koyar da addini. Wani ɗaura aure ka je aka ce koyar da addini da kaza kaza, me ake cewa? Ci da sha da tufatarwa, domin shi rukuni ne, asasi ne. Wannan shi kuma hamish ne, ko ba a yi ba ba damuwa. Yau da za a ce maka an baka jaraba ka kawo auren da ya mutu don miji bai koyar da matar shi addini, amma ka nemo auren da ya mutu don abinci, wannan to a ƙofar gidanka za ka yi samu, to a layin ku baka yi nisa ba, ko ba ka ba? Yawa, auren da ya mutu saboda ba abinci, wannan ba iyaka, ba zai kirgu ba. Amma auren da ya mutu don ba a koyar da addini, kai, wannan yana da wuyar nemowa. Eh, magana fa ba daɗi, eh, amma haka take. To kaji, ai mu ɗin maciya abincin ne.
Wannan baiwa Allah ta ci gaba da karantar da ɗanta Anas, wa huwa tiflun sagirun lam yablug arrabi'ata, yana yaro ƙarami bai kai shekara 4 ba. Me take karantar da shi? Kalimatar tauhid. Tana karantar da shi me? Tauhidi. Tana naƙala mai tauhidi a bakinsa, tauhidi a zuciyarsa. Yaro tun yana ƙarami. Hai, wato malam, idan ka dace da mace, idan ka dace da mace, ka samu mata ƙwarai a gidanka wadda ke ɗora 'ya'yanka kan addini, wallahi ba za ka san cewa ka yi nasara a rayuwa ba sai radda ka rasa matan nan. Eh, mace mai addini, ba za ka san cewa rayuwarka ta ragu ba sai radda ka rasa matan nan. Idan kana da mace mai addini a gidanka, rabin matsalarka ta warware. Mace mai addini a gidanka, ba fa mai karatu nake magana ba, kuna ganewa? Ba mai karatu ba. Akwai wadda malama ce amma ta fi jahila sharri. Malama ce amma ta fi jahila sharri. Sai dai ka kawo aya ta kawo aya a wajen jayayya da kai, ta nuna ma ta iya aya. Ba irin wannan hakim matar da lallai mace ce mai addini, jari ne a gidan namiji ya samu wannan a gidansa, jari ne. To kaji, don haka ta ci gaba da koya masa tauhidi. Ta ƙulu lahu, tana cewa ya Anas, ya ka Anas, qul la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Ai za ka ji malamai suna cewa mata tushen tarbiyya, mata tushen tarbiyya, mata su ne tushen aƙida da gina gida. Ana ganewa? Mata su ne tushen tarbiyya, su ne tushen kafa aƙida. Duk al'ummar da ka ga aƙida ta samu matsala a cikinsu, ka kalli al'amarin matansu ka gani. Kai dai ka tafi neman abinci, ka batta da yaro. Kai yanzu ma da aka ci gaba, ce in ya tafi aiki ke ma ki je aiki. Eh, ai mace in ba ta aiki ya za ta taimaka wa namijin? In wata rana miji ya mutu, in wata rana an yi kaza, in wata rana an yi kaza, ai ta kawo maganganu ba su faru ba fa, a dai samu dalilin da za a fito da mace titi. Kai malam, Yahudu bala'i ne. Eh, wai mace ta zauna gida ta kula da yara da tarbiyyarsu, sai a ce ita ma ta fito waje, ita ma ta kama aiki. Ana ganewa? Ta kama aiki. Ina za mu? Wannan fa har gidan malamai. In dai abin da kake samu bai kosar da ku ba, ka hada da nata ka ga za ka ƙoshi? Ba za ku ƙoshi ba, saboda matsalar ku ba ƙoshi ba ne, rashin wadatar zuciya ne. Ana ganewa? Matsalar ku ba ƙoshi ba ne, rashin menene? Wadatar zuciya. In dai kana aiki kai abin da ake baka ya isa ku jalauta ku rayu, ka kula da nan gefen, ta kula da nan gefen. In dai ana so a haifar da al'umma, matar da za ta fita ƙarfe 6 ba ta dawo ba sai 6, miji ma ya fita, malam wani irin gida za a shirya? Wasa irin al'umma ne? Amma kaga Turawa sun yi ƙoƙari, wannan ya tabbata, ko ba haka ba? Yawwa, mata su ma masu kuɗi. Mata, Allah ya gyara zuciyarmu, Allah ya tsare mu daga tabewa. To yanzu dai wannan mata Rumaisa'u ta yi aure ko? Mijinta shine Malik, ɗanta kuma shine Anas ɗan Malik. Fakana Malikun yaqulu laha, mijinta Malik tunda bai musulunta ba, yana cewa la tu'allimihi hadha al-kalam, ke daina koya ma ɗanmu wannan magana. Wa kenan? Anas. Uwa tana koyar da tauhidi, yaro uba na hana koyar da yaro. Kuma ko yanzu ana samun haka, ko yanzu a gida a samu mata da addini ya fi a samu mijin da addini. Eh, a gida a samu mata mai addini, fa'idar da yara ke samu ya fi a samu miji mai addini. Miji mai addini amma ba ya da lokacin zama da yaran, ya fita ya dawo taran dare, ila ya gaji, Me yake nema? Na awa ɗaya. Mace ba ko da yaushe, ko yaro tari yayi tana tare da shi. Samun mace mai addini a gida shine saituwan gida. Ana ganewa jama'a? Shine gida zai saitu. To kaji, don haka ya ce kakki ci gaba da koyar da yaronmu irin wannan. To kaji, ai idan mai gida na da raunin addini amma ya dace da mace, gidansa lafiya. Amma in ba a dace da mace ba, akwai magana. Wa min shakfiya shadidi bin nabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda tsananin kwaɗaituwarta. An tsallake? Wantalaka zawjuha yawman ila Sham fa halaka hunaka. Wata rana mijinta, shi dai wannan arnan Maliku, ya je ƙasar Siriya, sai mutuwa ta tare shi a can, a can ya mutu. Ai ta huta ko? Ta huta da miji mai miji arne. Allah ya kashe shi. Shikenan an gama. To a nan za ka ga ranar mace mai addini. Yanzu da matar ce, a ce matar ta rasu, ai kaga shi wannan yaron ba zai taso addini ba. Jama'a kuna gane ma? To kaji, a can ya rasu. To bayan ya riga ya rasu, maganar shi sai ta wuce. Wa min shakfiya shadid bin nabi sallallahu alaihi wa sallam, saboda tsananin yadda take kaunan manzan Allah, ashagaf, tsananin ƙauna, tsananin so. Arsalat waladaha Anas khadiman lahu sallallahu alaihi wa sallam, sai ta tura ɗanta Anas yayi wa manzan Allah hidima. Ana ganewa? Anas yayi wa annabi yaron gida. Eh, ta tura ɗanta Anas yayi wa annabi yaron gida. Haka ne ko? Walamma halaka zawjuha jaa Abu Talha al-Ansari khatiban. Bayan rasuwan mijinta sai aka samu wani mutum da ake kira Abu Talha al-Ansari, sai ya zo yana neman aurenta. Ana ganewa ko? Wancan mijin nata Malik, baban Anas, ya rasu, kuma ya rasu ne a arnansa, bai musulunta ba, kuma ya riski musulunci. Ana fahimta? Shikenan sai ka rufe shafinsa kawai. Ya mutu a arne, ya mutu a arne. Yanzu an samu Abu Talha al'ansari ya zo neman aurenta. Eh, kuma shi ma wannan Abu Talha ba musulmi ba ne. Fakallama fi zalika, ya mata magana akan neman auren nata. Fakalar ta ce, ya Aba Talha, ya kai Aba Talha, ma mithluka yurad, ai ba irinka ake korewa ba, mutum ne kai da kowace mace za ta so. Ana ganewa? Eh, ai mata ce yar da'awa, ƙwararra ce a da'awa. Eh, yanzu ta riga ta yi me, ta baza komarta. Abin da kuke da shi, da shi kuke da'awa. To kaji, mu musuluncin nan mun tsince shi ne kawai, ba shirye muke mu ba shi gudunmuwa ba, amma muna da hanyoyin da'awa da yawa da yawa, hanyoyin da za mu isar da saƙon Allah. To kaji, amma ina ba ina mutum ya ɗau arne yana mai gadin gida shekara 20, amma bai taɓa tallata masa musulunci ba, ko ba haka ba? Ya zauna da wanda ba musulmi ba shekaru, bai taɓa tallata masa musulunci ba. Gwadawa ake yi, ka nuna mai halayen ƙwarai munasaba daban-daban. Wata rana ka zaunar da shi, wane eh, mun zauna da kai daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, da me da me ka gani, da me da me ka fahimta dangane da mu'amala ta, da me da me ka fahimta game da addini na. To duk abin da kaga ina ma na alheri, musulunci ya ce in maka, da kai musulmi ne da sai abin ma ya wuce haka.
Ana ganewa ai, da kai musulmi ne, ina ma da za ka musulunta. Ana ganewa? Ka yi ƙoƙarin Allah ya taimake ka ya musulunta a hannunka. Yaron gidanka, ma'aikacinka, Allah ka ba mu iko. Ta ce ma mithluka yurad walakin naka mru'un kafir, sai dai kai mutum ne arne kafiri. Kaga nan ana iya cewa ai ba hikima ba. To za a ce ba amfani da yau ta ce kai kafiri ne. Akwai abin da haka yake, haka za a faɗe shi. Ana son a yi amfani da usulubi mai kyau, amma ta ce kai mutum ne kafiri. Domin haka Allah ya ce qul ya ayyuhal kafirun walakin naka mru'un kafirun wa ana imra'atun muslima, ni mace ce musulma, la yasluhu li an atazawwajaka, baya halatta, bai dace ni musulma in aure ka ba. Abu ɗaya ne ya hana ka zama mijina, don kai ba musulmi ba ne. Tunda kana so na, ni ma ina son ka, amma sai dai kash, kai ba musulmi ba ne. Kash, eh, hai, wannan mata ta san da'awa. Eh, kuma na san kila kun fahimci wani abu a nan, ba sai mun wuce da wuri ba. Ka duba matan nan ka gani, musulunta ta yi, ba haihuwarta aka yi a musulunci ba, musulunta ta yi, amma ta san ta yi amfani da wata dama ta shigo da wani a musulunci, ko ba haka ba? Amma a yau ba Katsiniya, ba Kanuwa, ba Sakkwaciya, ba Zamfariya, ba Gobira, waɗanda suke asalin 'ya'yan musulunci, ko baka gane ba? Ina maganan asalin 'ya'yan musulunci waɗanda duk wanda na kira ba Katsine, ba Katsiniya, ba Kanuwa, ba Zamfariya, ba Sakkwaciya, ba wanda za ta ce maka musulunta ta yi. A yanzu dai yana da kama da wahala, sai ɗai ɗaya in ma an samu. Kenan an haife ki a musulunci, amma saboda tsabagen rashin kunya da tsiya sai a ce ba Sakkwaciya ta ɗauki arne ta kai shi gidansu waya ɗaura musu aure. Ba Katsiniya ta ɗau arne ta kai wa ubanta waya ɗaura musu aure. Bazan fariya, yarinya bazan fariya musulma, ubanta musulmi, kakanta musulmi, baban kakanta musulmi, a duniya duk bata ga mijin aure ba sai arne. Sun haɗu a makaranta, "Is my friend, yes, I'm going to marry him, daddy." Haka suke yi. Ta kawo ubanta wannan. Wasu ma sai sun ɗaura auren a zuwa ba uban labari, ko kuma shi ya biya kuɗi ta waye wayewa ta yi. To kaji sakamakon kuɗin shi ne yake samu. Ba haka ba ne? Mu gaya wa kanmu gaskiya. Ina jin kwanan baya irin wannan rikicin ya turnike a ƙasar nan, ƙila kun manta. An samu dai uban yana da ƙoƙari, ya ce shi ba zai ɗaura wannan auren ba. Aka samu wani abokinsa ya ɗaura auren. Wane, yaushe za ka waye ne? An wuce wannan yanzu. Kawai ya tara mutane aka ɗaura aure da arni. Bayan Allah ya ce wala tunkihul mushrikina, ba doka ba ne? Allah ya ce kada ku auri mushriki sai yayi me? Wala abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Yanzu wannan yarinyar ba za ta samu musulmi ko talaka ɗan dako ba, wanda ma shi ba bawan ba ne. Allah ya ce bawa, bawa, bawa ya fi arne. To bare ɗa wanda ƙaramar sana'a gare, nawa za ta samu ta aura? Amma da yake ba tarbiyya, sai ta ɗau arne ta kai gidansu. Tana bakanuwa ko bakatsiniya ko bazamfariya ko basakwaciya ko waɗannan manyan yaruka wanda asalinsu musulmai ne. Jama'a, ko muna gane matsalar? Ina son mu fahimci karatun ne a hankali. Matan nan musulunta ta yi, amma ta gane cewa ita ba za ta iya auren kafiri ba. Ni mace ce musulma, kai kuma ba musulmi ba ne. Ka ji abin da zai hana aure tsakaninmu. Eh, Kai, wannan magana babba ce. To kaji faƙalat, wannan mun karanta ko? Faƙala ya ce ma za ki daharaki, ai ko wannan ba ɗabi'a ki bace, ban san ki da haka ba, a yadda na san ki da ba haka kike ba. Ƙalat ta ce wa ma dahari, mecece ɗabi'a tawa, faɗa mani. Ƙala ya ce as-safara wal bayda, mace ce ke da na sani mai son kuɗi, kina son fari da meye sunan ɗaya kalan, kina da son zinari da azurfa. An gane magana ai. Mace ce ke mai son kuɗi, da haka na san ki. Qalat ta ce fa inni la uridu safara'a wala baida'a, to ni yau da nake magana da kai ba na son zinari, ba na son azurfa, ba na son zinari, ba na son azurfa. Uridu minkal islam, uridu minkal islam, so nake kawai ka ce la ilaha illallah muhammadun rasulullah, ni ka biya ni. Eh, yau a tambaye ka nan, wa ka taba shigowa da shi musulunci? Eh, ka taba musuluntar da wani? Wanda ke wani ya ce ai ya musuluntar da mutum kaza, a ina? A masallaci yana zaune, ko liman ne shi a zuwa ce za a musulunta, sai musuluntar. Wai ya ɗauka haka ne musuluntar da mutum. Wanda ka je kai mai wa'azi ya gamsu ya musulunta ake maka magana. Kana da guda ɗaya a lahira wanda za ka nuna? Akwai? Ana ganewa jama'a? Akwai aiki a kanmu, akwai aiki a kanmu. Aiki za ga bai kai aiki ba amma ya gagare mu. Ba wani aiki ba ne babba amma ya gagare mu. Babu daɗewa an kawo man wata yarinya wanda al'amarinta akwai ban tausayi. Eh, uwarta ba musulma ba ce, uban ma ba musulmi ba ne, amma uwar ta ɗan fi ƙwari-ƙwari. Sai Allah ya taimaka uwar ta musulunta, sai ta musuluntar da uban. Suna cikin wannan hali sai uwar sai ta rasu. Ana ganewa? Wanda ita ce masdarul quwwa wajen imaninta. Uban kawai aka gayyatai coci, aka mai dan abin da za a mai, kawai sai ya koma ruwa. Wannan yarinya ta su budurwa, ita ma sai aka maida ta addinin Kirista. Yarinya nan ta ce kai ba ta iyawa, ita musulunci za ta yi. Sai ta ɓallo ta zo wajen malamai, tana son a raba ta da wannan gidan a kai ta inda za ta yi musulunci. A duk Abuja kakaf ba mu da inda za mu aje wanda ya musulunta. Ka faɗa da ihu, ka ƙara da aha, ka ce ni na faɗa, ba mu da shi duk Abuja. Ka kusan kuɗi, idan za mu yi wa juna ƙarya muna iya wa juna ƙarya, ba mu da kuɗi, amma wanda za mu faɗa ma wannan magana banda Ubangijinmu, ko ba haka ba? Ko zai yi mu wa Allah ƙarya? Inda za mu aje wanda ya musulunta a ina ne? Ka kawo wajen. Gidan marayu ma kame-kame muke, amma dai irin wannan da ya kamata a aje ta ma inda za ta yi karatu. To an zo da wannan, na ce to ba abin da zan iya yi sai addu'a, Allah ya ba ku mafita, saboda rigimar da ke kaina ta ishe ni. Wannan ɗaya ce daga cikin ire-irenta da yawa, ina da su a ƙasa sun kasa warwarwa. To kaji abin bakin ciki, aka ce ba abin da ƙungiya za ta iya yi. Eh, kaga sai dai ka yi dungu a wuce wurin. Gida dai da za mu gina a nan Abuja, wallahi ko filin gwamnati ne, bare irin filayenmu na ya ibadi yan share wuri zauna, radda aka ga dama a kore mu, ko ba haka ba? Ko na gwamnati muna iya saya, ko na gwamnati. Yanzu wannan yarinya budurwa, wani zai ce ya ban kawo ta gidana ba, A ina zan sata? Ka sani ko haya nake ko gidana ne, ya yalwar gidan yake? Za ta iya zama gidana ta ci abinci, amma ya za ka zauna da ita? Ya zaman zai zama? Ya kake so a zauna? Duk wanda ya ga yana da shawara sai ya tunani, daga baya ya kira, sai a ga yadda za a yi. Wannan ɗaya ne da yawa. Ran da za a rufe wani tafsiri a nan cikin gari, ni na riga na rufe karatu na zo wajen, sai ga wani babban fasto wanda aka ɗauka tun yana yaro, Bafulatani tsantsa, aka gama yawo da shi a duniya, ya koyi duk abin da ya koya na sharri, ya ci gaba da dulmiyar da mutanenmu, yana dulmiyar da al'ummanmu. Sai Allah ya taimake mu, sai ya dawo ya karɓi musulunci. Kawai nema yake inda za a kai shi yi karatu, abu biyu kawai yake nema, inda za a koyar da shi a kuma ba shi tsaro. Eh, shi ma na aka nemo ni, na ce ni ma ba ni da tsaron, ko ba haka ba? Yawwa, tafiya muke maftuhul abin nan asadar, ƙirjin mu buɗe, wanda ya so ya abin da zai yi. Yawwa, a ina zan aje wannan mutum? Ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne wannan. Ɗan abin duniya yana da shi gwargwado. A ina za ka saƙala shi? Yanzu don Allah ba mu kai mu yi wa kanmu santa santa da za a yi wannan aikin ba? Ba mu kai ba? Eh? Wai sai ka ga a garin nan saboda rashin mafaɗa sai a duba masallaci irin wannan sai a rushe shi a ce za a yi wani ƙato. Kai ka ce wannan ce matsalarmu. Shi sa in dai tunani za a bi na 'yan boko abinda suke gani haka za a yi ta yi. Ya kamata a ce ana tambayan malamai menene matsalar musulunci, me abin da muka fi buƙata a yanzu, me muka fi buƙata, a tambayi malamai. Ba nan kullum muke magana da ku ba akan makaranta da aka asasa. Eh, kullum makarantar nema take ta gagara saboda albashi. Tun da aka yi makarantar nan yaushe aka biya albashi lafiye? Sai kame kame, sai dafe dafe, da haka da ƙyar. Ko ɗazun nan ɗaya daga cikin malaman sai da ya kira ‘ya'yansa ba lafiya kuma bai da kuɗin motar zuwa. Da nawa yake kuɗin mota a rana? Ko 800 ne? Yanzu abin ya ninka fiye da sau biyu. Mun dai san abin da ya faru a ƙasar, kowa na ji a jikinsa, ko ba haka ba? Yanzu ya za a yi? Zai daina karatun ne? Me mafita? Tun da baka daina ciyar da gidanka ba, baka daina shayar da gidanka ba, baka daina al'amarin rayuwarka ba, kenan ba za ka bari addinin Allah ya tsaya ba, ko ba haka ba? Yadda ka tsaya a nan ka jajirce duk da tsadan mai, nan ma mu jajirce kada aikin addini ya tsaya don tsadan mai. Abin da ya kamata kenan. Nawa ne albashin malaman duka duka? Nawa ne da zai gagare mu in dai mun sa zuciya za mu yi irin wannan ayyukan? Ƙarshe sai dai in rufe littafin ta jero maka wanda ka ji. Wani abun ma za a kira mu daga wani wuri, daga ƙasashe ana kiran mu, ana son a kawo yara su yi karatu a nan hannunmu, saboda su inda suke akwai raunin addini. Kai kanka baka samu inda ka kwanta ba bare ka ɗauko dan wani. Wallahi jama'a, akwai inda in muka karantar da yaro ɗaya a wannan environment ɗin ba ƙaramin jihadi muka yi ba. Yaro ɗaya. Kuma ƙila kun san wani abu da ke faruwa. Idan kana bin kafafen yada labarai na zamani, yanzu ana da adadi mai yawa na yara 'yan mata 'yan ƙabilar Ibo, yara 'yan mata 'yan ƙabilar Ibo wanda iyayensu musulmi ne. Yaran sun girma sun balaga, aurensu yana gagara saboda dai su dai ba za su auri kafiran ba. Jama'a ana ganewa? Al'umman mu ce ya kamata ta haɗa alaƙa da su. Abinda za ka iya jihadi ne ka auro kuma da zuciya ɗaya don ka ɗora su akan me? Akan addini.
Kuma yaran akwai wanda na ga hotonsu haka da sallah, wallahi malam, in ba an gaya maka ba ka cewa waɗannan Ibo ne. Shi musulunci haka yake, da mutum ya rabu da shi sai ya haskaka. Yara sun zama 'yan mata ba aure. Ashe kenan kaga mun yi raunin kai addini. Addinin Allah ya kai shi, me ya kamata mu ɗan yi a matsayinmu na musulmi wani abu ya ɗan gudana, shi ma ya gagara. Don haka ya jama'a, mu sani muna da aiki a gabanmu da yawa. Malami ko wani mai wa'azi ko wani mai da'awa, ka tambaye shi shi ma ta yaya yake ɗauke da nauyin rayuwarsa, bare ya ɗauki irin wannan jidalin. Hanyoyin da kuke gani ɗin nan na zamani da ake yaɗa karatu ya kai wani wuri, idan aka gaya ma ɗauki ba daɗin da ake abin sai baka mamaki. Abu ne da al'ummarmu za ta iya. Ga mu a masallacin nan da wuya mun kai mu 100, amma yanzu ana iya ɗaukar karatun nan a samu wani ɗan yanki daga ciki sama da mutum 200,000 ya gani, ba ƙwara 100 ba, mutum 200,000. Saƙon ya kai mashi, abin da ake so a isar ya isa gare shi. Sakamakon me? Ni'imomi na kayan zamani da Allah ya kawo mana. Ashe waɗannan abubuwan ba abubuwan wasa ba ne. Amma in son samu ne a ɗauki hoto da datan mai wa'azi da wayan mai wa'azi. Yanzu da za a ce a siyo waya, sai ne ce waya kuma ana ganewa, wanda kawai don wannan aikin. A siyo kyamara, wanda ya ce kyamara kuma, a siyo kaza, wanda ya ce kaza kuma. Jama'a, wannan addinin yana buƙatar gudunmuwanmu fiye da yadda muke zato. Kuma Allah ya sa za mu iya, kuma Allah ya san za mu iya. Idan Allah ya san za ka iya abu, ya san za ka iya, ya ɗora maka, in ba kai ba dama ya zaɓe ka ne, sai ya canja ka ya ɗauki wani. Iyakarta kenan, sai ya canja ka sai ya ɗau wani. Allah ya gyara zuciyarmu. Waɗannan ayyuka na musulunci da dama muna fata Allah ya sa mu ne za mu. Allah muke roƙo ya sa rabonmu ne aikin, kuma Allah ya sa da mu za a yi. Duk wani aikin musulunci Allah ka sa muna da rabo a ciki. Wannan abubuwa da muke faɗa cewa muna da kuka na inda za mu aje waɗanda suka musulunta, muna buƙatar santa-santa, muna buƙatar wuraren addini, ba magana ba ce ƙarama. Allah ya ɗora mu akan daidai. To ‘yan uwa, na lura lokacinmu ya riga ya tafi. Ya suka ƙare? Idan Allah ya kai mu insha Allah za mu je yadda suka ƙare tsakanin Abu Talha da Ummu Sulaim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.